Malamai ne na ilimi suka faɗa. An yi kwamiti, kullum ina gaya muku wannan, a Riyadh suka ɗau shekara ɗaya suna wannan bincike. A duk wata kwana 2 suka ware tsakanin 'yan ilimin kimiyya da malaman musulunci, ana taruwa a garin da babu fitilla, ga wani tudu da za su iya ganin komai. Suka tattara rahotonsu gaba ɗaya abin da suka samu, kuma suka tabbatar cewa wannan kalandan ta yi kai mu ta baro, ta yi lissafi akan alfajirul kazib a maimakon fajirul sadiq, cewa wannan ba shine fajiri na gaskiya ba. Suka yi ƙoƙari su gana da wanda ya shirya kalandar. Daga ƙarshe suka ce sun same shi ta waya, suka tattauna da shi, suka fahimci bai iya rabe tsakanin fajirin ƙarya da na gaskiya, ba za su yi mai ƙarya ba. Abu a bige a rubuce da tambarin ƙasar Saudiya da komai, an yaɗa shi a duniya, ba za su mai ƙarya ba. Ga waƙi ya tabbatar da haka. Don haka bai kamata ba a ce kullum muna komawa wai akan kimiyya, muna barin dokokin addini da aka bar mana. Alfijiri kowa ya gan shi ya gan shi, zai gane shi. Haske ne na farko da yake fara zuwa gare mu, wanda ma wasu malaman suka ƙara da cewa har sai ya haska muku titunanku, sai hasken ya haska muku titunanku. Duka wannan ku karanta waɗannan littafan duka da nake faɗi, za ku samu wannan bayanin a cikin shi, kuma har da sharhin muktasar don mun yi shi wannan cikin mazhabar malikiya. Duka waɗannan siffofin alfijirin gaskiya kenan. Amma kai ka fito sallah, an kira sallah ƙarfe 4:50, ka fito sallah 4:55, ka shiga kun yi sallah a minti 10, kun gama ƙarfe 5:05. In ka fito waje za ka ga haka nan dai saman take, yadda ka shiga haka ka fito. To ina siffan yanta shiru sari'an, wanda duk minti ɗaya shi yaɗuwa yake yana daɗa haskaka gari, duk minti ɗaya daɗa haskaka gari yake. Alfijir bai fito ba, ƙarshen dare ne aka tara, ƙarshen dare ne wannan aka tara aka yi sallah cikin shi. Kuma malamai sun yi wannan tambihin ba ɗaya ba ba biyu ba, har an tambaye su ya za mu yi to in masallaci ba su gyara ba, suka ce ka yi sallah da su in kana so, amma a nafila. In ka dawo gida ka yi naka sallar su bahi. Wasu ka ce ka zauna gida kawai kai sallan ka domin ka tabbatar an kare sharadi, kamar yadda Ubaidul Jabir ya ba da fatawa. Nasiru da Albani ya ce kai sallah da su ka dawo gida ka saki. Bin Usaimin ya ce wanda ya kabbarta kabbaran harama a lokaci bai yi ba, amma ya cike sauran salloli, yana kabbaran harama da minti 1 sai lokaci, yana raka'an farko kenan, ya ce ba shi da sallah gaba ɗaya sai ya sake ta, saboda ya yi kabbaran harama ba a lokaci ba. To wannan shine abin da ya kamata a duba a littafan addini, ba a koma littafan falaki ba. Littafan falaki da nasu fa'ida, amma an ana maganan kuma addini, to sai littafan addini ne za su warware mana matsala cewa menene alfijirin gaskiya. To a dawo littafan addini su gaya mana. Amma idan ka ɗauki 'yan falaki za su ce tunda shine farkon haske da yake fara zuwa bayan minti 24 za a shiga wani haske da suke kiran shi nautical dawn ko nautical twilight. An fita daga wancan na farko wanda suke ce mashi astronomical twilight, an fita an shigo wannan. To yanzu wannan wayewan gari kenan. Su kuma wai sun tari farko farkon ne, sai suka ce wannan na fajirin farko shine alfijirin sadiq na farko. Ba kuma haka ba ne. Malamai suka ce wannan shine alfijirul kazib na farkon nan, na biyun nan shine as-sadiq. Malaman nan da suka yi bincike a Riyadh sun faɗi wannan baro-baro, sun ce na farkon nan shine al-kazib, wanda mu a da muna ɗaukan maganan ibn abin nan ne, banda Ibn Hajar, Ibn Rushd cikin littafin shi na wannan Bidayatul Mujtahid, wanda ya kawo su shi ma waɗannan tsawalai arba'a, matsayin fitowar rana huɗu, ya ce na farko alfajir al-kazib, na biyu alfajir sadiq, na uku kuma al'ahmar, na huɗu ash-shamsu, lokacin ta riga ta leko. Ya ce a waɗannan, don haka sai muka ga sun yi mutabaka da wancan daidai. Malamai ne turawa, da shi da Ibn Hajar, Ibn Hazm al-Andalusi, duk malamai ne turawa. Shi ma al-Andalusi ya yi irin wannan magana cikin Muhalla, ya yi irin wannan magana cikin Muhalla da ita da muke.
Dogaro kafin ma mu samu bayanin malaman nan da suka yi zama a Riyadh suka fito da abin dalla-dalla. Wanda ya jagoranci fannin gefen malaman addini shine wani malami da ake ce mishi Sheikh Saad Al-Khathlani, wato shine wani shugaba malami ne na gefen kismin shari'a na Jami'an Muhammad bin Saud da ke Riyadh. Duka sun sarraha wannan bayani a ƙarƙashin sakamakon taron da suka bayar. Ala ayyi halin, duk wannan dogon bayani da muka yi, muna so ne jama'a su fahimci in ana batun addini dole ne mu koma cikin littafin addini. In muka ce wai za mu ce a'a, 'yan ilimin kimiyya su warware mana, akwai matsala, saboda ta'arifin su daban a Fajrus Sadiq, ta'arifin malaman musulunci daban a Alfajrus Sadiq, sun babbanta su biyun a ta'arifi. To nawa za a fifita? To wannan malamin tarihi ya ce hadisin nan ingantacce ne, wannan malamin hadisi ya ce hadisin nan mai rauni ne, nawa za a fifita? Don haka kowanne da nashi fanni. Nan maganan addini ake, dole a bar fuqaha su magana, a bar masu sharhin hadisi su magana, a bar masu tafsiri su magana. A koma littafansu sai a ga siffan alfijiri na gaskiya. Shin wannan da aka ce mai sallah ciki ya tabbata? Bai tabbata ba, bai cika siffofin ba. Don haka ba abin da yake ƙara mana illa yaƙini. Duk sanda muka zauna da su, wallahi yaƙini muke sake zama. Sun zo su huɗu, sun zo su suna wakiltar kalanda, suna abin nan duka, ku baya mana abin da kuke da shi, ba bayani, sai labarin hidiman da ƙungiyar take yi a gari. Yana da alaƙa? Wannan bai da alaƙa. Dole ne ana tattaunawa a tsuke magana akan gaban tattaunawa kawai, saboda za a ɓata lokaci. A tsuke magana akan gaban tattaunawa. Maganan wannan alfijirin da kuka zaɓa 18 degrees ba shi ba ne na wanda aka gaya mana a sunna. Mu wanda aka gaya mana a sunna sai bayan shi yake bayyana. Ku ku ƙaryata, ku kawo dalili. Ba a iya magana, ba a iya tsokaci kan wannan basam, sai dai labarin ayyukan da suke ta yi kawai. Don haka ala ayyi halin ina daɗa ƙara yaƙini a duk sanda muka zauna da su, yaƙini akan cewa sunna, in ka ga malaman sunna sun yi magana, haka abin yake. Nasiruddin Albani daga Jordan ya tsaya ya yi magana, ya yi bayani kan wannan. Sheikh Salih Al-Uthaymin daga Saudiya ya yi bayani, ya yi bayani. Ga malamai daga Riyadh, daga wuri daban-daban, daga ƙasashe, kai har malaman Turawa daga London sun yi magana. Ga website ɗinsu duk na masallatansu sun yi gyara, kuma sun rubuta gyaran da suka yi, kuma sun faɗi dalilin gyaran. Musulmin Amurka ma wanda ake ce musu ISNA suna da nasu kalanda, Islamic Society of North America, suka yi nasu, su ma suka ce wannan duk shirme ne, kuskure ne. Su suka ƙara nasu, suka ƙara ɗaga lokacinsu akan wancan, amma su sun kai shi ƙarfe 5 ne da minti 4 a yau kenan. A lokacin ya kamata a kira sallah suka ce a Najeriya. Su ne suka ɗan yi kusa-kusa da wannan, duk da suna buƙatar su ɗan ɗaga, amma su suka ɗan fi kusa-kusa da wannan. Wanda musulmin Faransa su kuma haɗin gambizan musulmin Faransa su suka fi nuna lokacin ya bayyana a ido, ka gani, kowa a ina zai gani, inda su kuma suka kai shi ƙarfe 5 da minti 17, 5 da minti 17, wanda kowa zai gani ga haske nan ya bayyana. To gwargwadon abin da muke fitowa muke lura yakan gaza da wannan da minti 7, ƙarfe 5 da minti 10 shine mafi ƙarancin lokacin da muka taba ganin shi yana bajewa, farkon bajewan shi. Amma daidaiton bajewan yakan kai da kwata, wanda shine za a ga daidai kusan da nasu can da suka yi. Da haka kaga tsakanin na waɗannan musulman Amurka da musulman Faransa a tsakanin nan lokacin mai yake tabbata ta waƙi'i in an fito an duba. To abin da ya kamata kenan. To amma sai ya ta nokewa, ba za a fito a duba ba, sai a ce a ba za a gan shi ba, ko an duba ba za a gan shi ba. Suka ce wai nan ɗin ma da muke zuwa wai ba za mu isa mu gan shi ba ana. To abin kuma ya zama wasan yara kuma ko? A gari mun yadda mun fito wajen gari ƙarfe 4:30 muna da abin yi ba mu da abin yi ba, 4:15 mun bar gidajenmu mun taho nan mun duba. Can cikin gari ne, an ce cikin gari ne, fitillun gari za su iya hanawa, mun yarda a farkon fitowar shi fitilla na iya maka ɗan tangarɗa.
Amma duk da haka ba zai cutar ba, don babbancin bai fin minti 5. In ba gan shi a farko ba, za a gan shi in ya daidaita ne, don an ce hatta ya tabayyana ne. To mun kuma fito wajen garin, babu fitilla, babu gini, ba komai, daji muke gani. Nan ma an ce sam ba zai yiwu ba, ba za mu iya ganin shi ba nan. Wannan abin ya zama wani abu daban. Don kalanda kawai ta rubuta. To ai kalandan yau na nuna musu kala daban-daban na Misira, wani menene na sobe nasu na abin nan presidency, wani abu nasu can, sun ce ƙarfe 4:45 ne ma, kwatankwacin haka alfijir zai fito ma Kaduna, 4:40 da wani abu. To ya za a yi abin ya zamo haka? Ga wasu musulmi 'yan Czech Republic, su ma sai suka dace da wannan na Faransa, suka ce 5:17 ne ya kamata ya fito ma Nigeria, ya fito ma garin Kaduna. To akwai kuma wasu na Singapore, su kuma suka ce da 34, 5:34 zai fito ma Nigeria. Don haka kenan zantuka sun babbanta. To ya za mu yi magana na gaskiya? Dole sai an fita fili, ardul waƙi, a fili a gani. Kuma alhamdulillah, duba mu na ƙarshe kwana kamar 3 ne nan da suka wuce ko mutum ya kai 20. Na ƙirga mutum ya kai 20 wanda muka fito tun 4 da kwatan muka zo domin mu duba. Ba yadda za a ce duk idanuwanmu yana ya rufe shi. Don hadda masu inkari muka ce kowa ya kura, duk wanda ya kula da canji a sama da Allah ya magana. Hakan nan dai sai wuraren ƙarfe 5:10 aka samu mutum biyu da suka yi muwafaka akan cewa akwai canji yana bazuwa ta ƙasa kaɗan kaɗan, sai an ƙura ido. Amma da ya kai wurin da kwata, kowa a wurin ya sallama. Dama ba a so a ce mutum biyu sun yi gaddama. In aka yi shakku aka ce a tsaya a bai fito ba, don Allah ce ya yi hatta ya tabayyana. Wannan ilimin kimiyya ba laifi ba ne a ce matanka za ta haihu ranar kaza, ba laifi ba ne ka je ka shirya kaya ka siya don tsammani, amma za su ce mako 2 kafin nan ko mako 2 bayan nan. Ko kuma a ce a ilimin kimiyya za a yi ruwa rana kaza, ka tanadi lemanka, ko in za ku yi taro lokacin ka san za ku yi shirin ruwa. Wannan duka taimako ne don zai yiwu, amma ba tabbas ba ne. Ya sha faruwa, za su ce kuma mun bai faru ba. To haka wannan ilimin ma mun san tafiyar rana yadda take, to amma kuma aka bautar da mu da dole mu lura da wannan. Idan ranar fitowar farko ne kuke lissafi kun faɗi, domin wannan fajrul kazib ne. Fitowa na gaba ya kamata ku nema, amma ba na farko ba. To wannan ilimin ba ma musun shi, amma muke cewa ne ba za a dogara ba sai ya dace da waƙi'i. Shine gaban da muke magana, sai ya dace da waƙi'i, kuma bai dace da waƙi'i ba. Malamai ne suka faɗi wannan, suka ce sun duba bai dace da waƙi'i ba. Tunda bai dace da waƙi ba, dole waƙi'i ne aka bautar da mu a littafai. Ba za mu taɓa barin wannan mu koma can ba. Kamar yadda na ba da misali, ba yadda za a yi a ce ga wani ya ɗauki bidiyo, abin ala sauƙi, wani ya zina da wata, amma ga bidiyo shine shaidar shi, ya kawo ma alƙalin musulunci, alƙalin musulunci ya ce a jefe shi, a jefe shi da tsaku da duwatsu ya mutu in ya taɓa aure, in bai taɓa aure ba a mai bulala. Alƙali ba zai yi wannan ba. Me yasa? Saboda a cikin littafan addinin musulunci an ce shaidu 4 ne. In bai samu shaida 4 ba, ba zai yi aiki da komai ba. Shaida 4 mutum da ya gani. To ai wannan kaci da mu baya, yanzu zamani bidiyo kaza, to sai a ce a bidiyon yanzu fa an daɗa ci gaba a yadda kake tsammani. Za a iya ɗaukan fuskan wani a sa'a ma wani, kuma kaga shi ne yake aikin nan da kake tsammani. Ya ma faru lokacin da ake magana an kashe Usama, an tsaya ana kallo a bidiyo yadda aka shiga aka yi komai. Jaridan Isra'ila ta buga wannan labarin, amma ta cire wata mata da take zaune a ciki, cikin wannan tawagan da suke zaune da su Barack Obama ana kallo, aka cire ta. Aka ce me yasa aka cire ta? Suka ce su da jaridar su ba su sa hoton mace, ka'ida su ce, amma sun cire ta daga ciki, kuma duk mai kallon hoton ba zai ganta ba, ba ta. An yi kallo ba ta, kuma an yi kallo da ita.
To ashe kenan yanzu an kai lokacin da hoto ba abin dogaro ba ne a matsayin shaida.